Sai dai ya kasa gaya mata domin baya son shigo da maganar soyayya kuma a zo abun bai yi ba. Mahaifiyar Farida ta san da haka domin ta taɓa riske shi yana maganar a waya. Amma ba ta taɓa gaya ma ɗiyarta cewa lallai Aliyu na son ta ba. Domin Aliyu yakan zo gidansu sau biyu a sati, wata rana ma duk ranar Juma'a zai zo. Zai zo a tattauna a yi labari ya tafiyansa. Har wani suna take kiran shi, wato Yaya. Ta ɗauke shi a matsayin babban wanta domin idan ya zo sukan zauna su yi labari har sai kowa ya gaji. Ba ta taɓa sa soyayya a cikin lissafinsu ba domin bai taɓa sa mata labari soyayya ko makamancin haka a zamantakewansu ba. Shi yasa soyayya baya cikin lissafinta har dai na Aliyu. Amma shi Aliyu son ta yake yi. Aliyu babban yaro ne domin a CBN yake aiki. Baban shi ɗan siyasa ne. Dalilin haka ne ma ya samu aiki a CBN har yake ansan manyan albashi. Wato babban yaro, haka 'yan uwansa ke ce masa, domin ko abu motarsa za ka ga an rubuta mata babban yaro. Mai kuɗi ne domin motar da yake hawa ta haura miliyan 10. Tabbas gidansu akwai kuɗi, akwai tarbiyya. Kuma Aliyu yaro na gari, babu ruwan shi da hayaniya, babu ruwan shi da shiga matsalar mutane, babu ruwan shi da duk wani abu da zai zama mishi damuwa. Ranar Litinin ne Farida ta je aiki. Daga shigowanta ne ta cimma Amir kusa da motarsa cikin ma'aikatar yana waya. Daga ganin shi zuciyarta ya buga. Ko me yasa zuciyarta zai buga? Asha, kila ta riga da ta ba da kyautar zuciyarsa ga Amir. Sai dai Amir bai ma san ana yi ba, domin Amir hankalinsa ba a nan yake ba. Domin Amir shi ya riga da ya ba da kyautar zuciyarsa ga Maryam. Ko wace ce Maryam? Maryam budurwar Amir ce, ‘yar garin Katsina ce, sannan kuma tana zaune a nan garin Abuja. Yakan je gidansu bayan isha'i su yi soyayyarsu, da dawowarsa ya kwanta. Sun shaƙu sosai domin Maryam ta zama mishi yarinyar da yake son ya aura a rayuwarsa. Tabbas kowa ya ce sun dace, don haka baya da wani buri a ƴa mace kamar Maryam. Amma haka an kai satin nan ba ta sa ma Amir ido ba sosai, domin sau uku ta ga Amir a wannan satin. Abun ya zama mata damuwa, tana son ta gan shi amma ba ta ganin shi. Balle har ta samu abu ya shiga tsakaninsu. Amma dai kowa ya ce da nashi. Ranar Alhamis ne Amir ya shigo ma'aikatar, yana ofis nashi zaune. Sai ga corpers sun zo kusa da ita, wato 'yan uwansu, suna cewa lallai fa yau mun ga Amir ya shigo, ina ga zai zo ya karantar da mu. Sai sun ka ce to ba lallai ba ne kuma ya zo, tunda kin ga duk satin nan yana zuwa amma ba ma ganin shi, ba ma ganin shi. Ranar Alhamis Amir yana ofis nashi tare da Maryam, domin Maryam takan zo ofis nashi su yi hira sannan ta tafiyanta. To a wannan Alhamis tabbas Maryam ta zo. Suna tattauna ne a ofis sai ga Didi ya shigo, wato Uncle Musa. Ya cin masa ofis ya ce, kai, aje soyayyar nan ka zo ka duba min kwamfuta ina. Ofis ina akwai matsala, na buga na buga kwamfuta ina ba ta ƙi tashi. Ya miƙe ne ya ce bari in cimma babana in gyara mai abu da zan gyara masa in dawo. Ya bar Maryam a ofis. Bayan ya je ofis ɗin Didi ne ya yi gyare-gyaren da zai yi, ya fito sai cimma darekta tsaye. Sai darekta ya ce masa, ya, ka yi magana ɗalibanka? Ka yi musu karatu? Sai ce yallaɓai karatun nan. Ya ce don Allah ka daure ka yi musu. Ya ce to ba damuwa. Sai ya biya ofis nasu inda ya buɗe ƙofa ya ci musu suna zaune suna tattaunawa. Sai ce musu ya aka yi?
Za a yi karatun ne? Sai sun ka ce eh, za a yi karatu. Domin suna son su iya musu karatu. Don ko suna son ya musu karatu. Ba don komai ba, su karan kansu sukan so ya musu karatu domin sun fi gane karatunsa, sannan kuma akan yi ana wasa da dariya. Sai dai Maryam na can ofis tana jiran Amir, dalilin haka ne bai samu ya musu karatu ba. Sai cin musu suna rubutu yake cewa, rubutun me kuke yi ne? Sun ka ce shirye-shirye ne suke yi. Sai ce na me kenan? Sun ka ce fati. Wa zai yi fati? Ya ce su. Ya ce to sai an jima ku, ni dai na tafi ana. Bayan ya fita ne ya koma ofis. Ya cimma Maryam zaune sun ka cigaba da tattaunawa. Can ba a jima ba sai ji ƙwanƙwasa. Ya ce waye ne? Sai ji muryar mota ne sun ce mu ne. Sai ce ku shigo. Sai cimma corpers ne tare da IT student sun shigo ofis nashi. Ya ce duk ku shigo, duk ku shigo. Bayan sun shigo ne sun rufe ƙofa, kowa ya ce kowa ya samu wuri ya zauna. A ofis ɗin Amir yana da kujera inda yake zama, sannan kuma gaban tebur nashi akwai kujera biyu masu kallon juna, wato waɗanda idan an yi baƙi nan suke zama. Ya tashi saman babban kujeran ya dawo kusa da wayannan guda biyu ya samu guda ya zauna. Maryam da ke kusa da ɗayan sai ta koma babban kujeran. Kowa ya samu ya zauna, sai dai Farida ce bata samu wuri ba. Sai ce ta matso kusa da shi ta zauna ɗayan kujeran da ke ɓangaren hagu. Bayan ta zauna sai aka fara tattaunawa. Sun ka ce masa, yallaɓai, muna son mu gayyace ka ne ka zo fatin na za mu yi. Ba fati ba ne don ba za a sa kiɗa ba, kawai za a haɗu ne ranar Asabar a ɗan yi maganganu tsakanin mu da sauransu. Irin abin da ake ce ma get together na jami'a ko na yaran secondary school, to suna son su yi get together. Sai ce to ba damuwa. A ina za a yi? Sun ka ce za a yi shi a Park and Zoo da ke Abuja. Sai ce to in jin dai kun tanadi abinci? Sun ka ce a'a. Sai ce to me yasa? Sun ka ce ba su da wannan kuɗin. Sai ce dama nawa kuke buƙata? Sun ka ce ba su sa kuɗin cikin lissafi ba, amma duk sun san cewa suna buƙatar kusan 60,000. Sai ya kalle su da cewa idan na ba ku 150,000 za su isa? Sai kowa ya kallo shi ya ce eh, za su isa, za su isa. Sai ce to ba dama. Ya koma gefen sa ya buɗe drawer ya zaro kuɗi, wato 200,000 ya miƙa musu. Ya ce ku je duk ku shirya abin da za ku shirya. Gobe Juma'a ba zan shigo wannan ma'aikatan ba, amma dai ranar Asabar zan zo inda za ku yi fatin sai mu zauna a yi duk abin da za a yi. Sun ji daɗi sosai domin kowa wurin nan ya ji daɗi. Bayan sun koma sama, kowa ya zauna a wannan yinin duk Amir ne aka tattauna. Kowa sai da ya faɗi ra'ayinsa akan Amir. Ko ina Farida? Farida na nan gaba ɗaya hankalinta ya dawo kan Amir. Domin yanzu ita burin ta ga cewa Amir shi ne mijin nata. Tana son ta ga cewa Amir shi ne uban 'ya'yanta. Rayuwa kenan. Sai dai Amir hankalinsa baya nan gaba ɗaya, domin bai ma san Farida ba balle har ya san da cewa ma zai so ta. Kawai yana kallonta yadda ka san yana kallon sauran. Wato a matsayinta na corper. Ranar Asabar ne, tun da ƙarfe 9 ne sun ka haɗu dukansu a ma'aikatar. Sun ka haɗu sun ka shiga coaster, wato babban mota nan ta zuwa makaranta wanda ke ɗaukan mutum sama da 20 zuwa 30. Sun shiga suna ta sa rai da cewa ko ina Amir yake da sauransu. Suna tare da Mustapha, wato wannan malaminsu, domin ya dawo ranar Juma'a kuma ya zo ranar Asabar bayan sun gaya masu cewa suna son su get together. Sun samu sun isa National Park and Zoo da ke Abuja tun ƙarfe 9:45. Sun shigo da sun zauna sun kai wasanni da sauransu. Sun zauna, kowa ya zauna da juna, an yi labari, wasa da dariya, Da hotuna da sauransu. An zauna an ci abinci, an sha waƙa da kiɗe-kiɗe da sauransu. Har da cewa wasu sun yi rawa ma da kansu. Da baya ne Amir ya shigo, shi kaɗai ba tare da kowa ba. Da nesa ne sun ka hango shi. Yana tafiya, yana ta tafiya, yana waya. Yana cikin fararen shadda ne da agogonsa Rolex a hannu. Ya sa farar hula ce da baƙaƙen takalmi. Kai daga ganin wannan takalmin ka san cewa tabbas wannan wankan ya yi gaba ɗaya. Bayan ya iso kusa da su ne suka fara kiran shi da "Good morning sir, good morning sir." Sun gaisa da kowane namiji. Sauran matan duk ya ɗaga musu hannu, ya yi recognizing in kowa. Sun kai masa bismillah da abinci, sai ce musu ai ya ƙoshi. Amma ya samu wato Fanta da ke kusa da shi ya fasa ya sha. Yana sha ne ya zauna da su an ka tattauna da sauransu. Bai ce ƙala ba. Iyaka idan an kai abin dariya shi ma ya yi dariya. Idan abin murmushi ne shi ma ya yi. Hankalinsa gaba ɗaya yana a kan yaran gaba ɗaya. Ko mu ce IT student da corpers ɗin. Kowa ya ba da labarinsa. Kowa ya ba da labarin gidansu da sauransu. Amir ko ƙala bai ce ba illa dariya da murmushi. Wuraren ƙarfe 10:40 ne ko mu ce 11 ta kusa, ya miƙe tsaye ya ce to zai tafi. Sai dai su haɗu ranar Monday. Cikinsu wata corper wato Elizabeth ta ce, "Yallaɓai, ranar Monday fa ka ce?" Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce, "Amma mun lura da cewa baka zuwa ranar Monday." Sai ya kalli da cewa, "A'a, har kun samu ido ne?" Sun ka ce, "Yallaɓai, mun riga mun gano cewa ranar Alhamis can ba rasa ba Juma'a kake shigowa." Sai ce, "To wannan Monday insha Allah zan shigo." Sun ka ce, "To sai ka shigo." Farida ta bi shi da kallo ne ta kasa ce masa ƙala. Domin ba ta iya kallonsa ta miƙe sai har ta yi magana da shi. Ganin take yi kamar ya yi aure ne, in ma har bai yi aure ba wallahi ta yi masa ƙarama sosai. Domin ita ta san cewa ba zai taɓa cewa yana son ta ba. Ko don me yasa za ta yanke ma kanta hukuncin nan? Tabbas Farida babbar yarinya ce. Amma ganin Amir ta san cewa akwai saura a tafiyanta. Domin duk girmanta da kuɗin mahaifinta da duk wani ji da kai da take da shi ko take ji da shi, ta tabbata cewa Amir ba kalanta ba ne. Ta tabbata da cewa Amir ba zai yi masu jijita ba. Domin ganin Amir ka san cewa ba kowace irin mace zai bi ba. Ita tsoronta shine kada ta je ya watsa mata ƙasa a fuska, ko ta je ya gaya mata cewa shi yana da mata, in ma har kunnen ta bai ji cewa yana da yara ba. Aisha ce ta taɓa ta da cewa kallon ya isa mana tunda kin kasa yi masa magana. Ina ga fa ni da kaina zan je ne masa magana. Farida ta jiyo ta kalle ta da cewa to tashi ki je ki masa magana. Ko ina ruwanki a cikin wannan maganan? Sai Aisha ta miƙe tsaye. Farida ta rubuta, ke da gaske kike? Da Allah rufa min asiri. Kafin su gama wannan maganan, Amir ya buɗe motarsa, yara ya tara motarsa ya fara juyawa, sannan musu oda ya tafiyansa. Da misalin 12 ne sun ka shirya gaba ɗansu sun ka baro. A wannan lokacin shi Amir ya yi nisa a hanyar Kaduna. Ko me zai yi a Kaduna? Aiki ne ya kai sa. Saƙo ne za mu ce, ko mu ce aiki ne oho. Ranar Lahadi, Amir yana nan Kaduna tare da ɗan uwansa, wato babban yayansa, domin babban yayansa a Kaduna yake da zama. Can yake aiki a matsayinsa na likita tare da matarsa da yaransa guda uku. Ranar Lahadi kuma a ɓangaren su Farida ta fita.
Domin ta samu ta shiga ɓangaren su Zainab. Ta zauna da Zainab ne tsawon yinin ranar Lahadi domin sun tattauna fiye da yadda suka saba. Kuma ranar Litinin tun da safe Amir ya bar Kaduna, don a lokacin da ƙarfe 9 ta buga na safe Amir yana cikin garin Abuja. Sai dai bai biya aiki nan take ba, sai da ya biya gida. Ya yi wanka, ya shirya, ya ci abinci sannan ya fito. Ƙarfe 11 daidai sai ga Amir a ma'aikatar. Ya shigo yadda ya saba, ya gaisa da masu gadin, ya samu ya aji motarsa. Bai tsaya ko ina ba sai a ofis ɗinsa. Ya samu ya zauna ya buɗe jaridar da aka kawo masa tun da safe. Yana kan karantawa ne ya fara waya da budurwarsa, wato Maryama. Matan da yake son ya aura, matan da yake son ta zama mahaifiyar 'ya'yan shi. Tabbas ya yi zaɓi daidai domin Maryama mace ce ta gari mai kulawa. Domin Amir shi indai akwai Maryama to kula wata 'ya mace ba zai taɓa yin shi ba, domin Maryam ta ishe shi komai. Yana zaman mutunci da ita har uwayenta, domin yakan je gidansu ya zauna da mahaifiyarta su yi hira su yi labari. Da sauran ƙannenta duk ya san su. Tabbas rayuwar Amir a gidan su Maryam kamar an ma basa. Tsakanin shi da Maryam sukan yi magana aure, sukan yi magana 'ya'yansu da sauransu. Amma mahaifin Maryam bai san da haka ba. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan episode, kuma a halin yanzu za mu ɗaura da episode na gaba. Sai ku gyara zama domin akwai episode da yawa wanda suke jira ku saurare su. Kafin nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kafin mu dawo ku gyara zama